Haka abin da ke tsorata ka a duniya, kwaɗayi da tsoro, kwaɗayi da tsoro. To Allah ta'ala shi yake da abin da za a yi kwaɗayi, shine aljannarsa. Shi yake da abin da za a ji tsoro, shine wutarsa. Babu azabar da ta kai wuta, babu ni'ima da ta kai aljanna. Saboda haka kaga tunda aljanna a hannun Allah take, ba a hannun wata ƙungiya take ko wata ɗariƙa ko wasu mutane ko wani gari ko wata ƙungiya ko wata ƙabila ba. Da aljanna a hannun wani yake, ba za ka samu ba, dan ta zai ka a saka ka. Amma da yake a hannun Allah take, shi yasa duk muke sa rai. A ba za mu sa rai ba, mun san tana hannun mai abin, mai abin da ya da abinsa. Aljanna ta Allah ce, so muna sa rai. Da a hannun wani yake, sai ya ce ai kai ka kasa ka asawa ne, yana jin haushinka ko baya son ka ko baka tare da shi ko baka kungiyarsa ko baka ɗariƙarsa ko baka jinsinsa ko baka kabilarsa ko baka yankinsa ko baya son ka ko yana jin haushinka, sai ya ce a cire list ɗinka, a cire sunanka daga list. To Allah ya sa ba a hannun kowa take ba, hannun Allah subhanahu wataala take. Shi yasa wanda yake bada aljanna garanti shine manzon Allah. Duk wanda annabi ya nuna ya ce dan aljanna ne, to ya samu stamfi. Amma in ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu wanda zai ce maka kai dan aljanna ne. Sai dai ce ina sa maka ran kai ka shiga aljanna, sa rai ne da fata. Amma tabbas a yanki a ce an tafi aljanna, mai faɗan wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.